بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai kaddamu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ci gaba da karatu kamar da aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a. Yau ga shi da iko Allah za a ɗora karatuttuka kamar yadda aka saba, wanda kowane dare na Asabar ana gudanar da karatu a cikin littafi wannan mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Gobe kuma idan Allah ya kai muna rai, ana gudanar da karatu a cikin littafi na Mustalahul Hadith. To, karatutukan gashi da taimakon Allah za a ɗora bayan an dakatar da karatutukan kama wata na Ramadan. Kaki wata na Ramadan muna cikin alfasalu thani wal 20, fasali na 22, az-zuhudu fi duniya, gudun duniyan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin duniya. To, mu yi karatu a cikin wannan fasali, ba mu kai ƙarshen shi ba sai lokaci ya yi, sai mun ka alƙawallanta cewa za mu komo tun daga kan hadithi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Mala ya cewa na Aisha ta radiyallahu anha, kaga wurin? Na'am, wanda yau kenan kamar da mun ka saba, wannan wata na 10 na musulunci ya kwana nawa? 20 da nawa? 23, aiwa, 23. Wata na 10 ya kwana 23, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga wata na huɗu, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Na'am, kamar yadda mun ce za mu tashi kan darasi na 35, kuma a cikin fasali na 22. Muna cikin fasali az-zuhudu fi duniya. Muna cikin fasalin, ba mu kai ƙarshe ba, lokaci yayi, sai muka ce za mu komo tun daga kan hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Shine mala ya ce wa na Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce, inna ma kana firashuhu sallallahu alaihi wasallam, sani kawai ya kasance shimfiɗa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, allazi yanamu alaiha, wadda annabi yake kwana a kanta, adaman, shimfiɗa ce ta adam. Yan ce adaman shine fata. Hashuhu, abin da an ka sanya a cikin wannan matala ta fata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, lifun, an sanya abin nan kaɗa ciki. Kun gane, matala ce asalinta an ka yi ta da fata, sai an ka sanya kaɗa a cikinta. Wa an Hafsa radiyallahu anha qalat, daga Hafsa har yau matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ta faɗa, ta ce kana firashu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Lalle ya kasance shinhidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, a cikin gidansa, mishan, shimfiɗa ce wadda asalinta ta gashi ce, shimfiɗa ce ta gashi, irin wannan gashi, farin gashin nan. Tace nathnihi thintaini, muna lankwasa ta ga annabi, muna lankwasa mai ta so biyu. Fayanamu alaiha, fayanamu alaiha, sai annabi ya kwanta bisa wannan shimfiɗa, sai a ruɓayya ta biyu, saboda ɓangaren inda gashi yake kaga babu daɗin kwana ko babu daɗin kwanci, sai a abin nan, sai a ruɓayya ta biyu, sai annabi ya kwanta sama gare ta. Tace wani dare fasanainahu lahu laylatan bi arba'in, wani dare sai mun ka linkayya ta ga annabi har linki huɗu, mun ka ruɓayya mai ta so huɗu. Mun gane, kan misali bargo, kaga bargo ana iya lankwasa shi gida, abin nan, a ruɓayya shi biyu. To an ka ruɓayya shi biyu, kaga ba ɗaya ba ne da a ce a ruɓayya shi huɗu. Ya an ka ruɓayya shi huɗu, kaga zai ƙara yin tudu kuma zai yi mi, zai ƙara taushi. To ita abin nan, shimfiɗan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wadda a gidan Hafsa, ta ce shimfiɗa ce asalinta ta gashi, irin wannan gashi fari. To sai muna linkayya mai ita, muna ruɓayya mai ita biyu, sai ya kwanta sama gare ta. Ta ce wani dare sai mun ka ruɓayya ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam har so huɗu. Falamma asbaha, lokacin da annabi ya waye gari, ƙala, sai annabi ya ce, ma farashtum liyal laila, wace irin shaida ta kuka min da dare? Ma'ana shi da dare wace irin shaida ce an kai min? In ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana tambayar iyalinsa, wace irin shaida ce kun kai min? Fa zakarna zalika lahu, sai mun ka ambata wannan gare shi, mun ce eh, ita ce dai shahidarka, muna linka ya abin nan, muna ruɓa ta biyu, to amma jiya mun ruɓa ta so huɗu. Fa qala, sai annabi ya ce, rudduhu bi halihi, kuma yadda shahida yanda take, yanda an saba ruɓa ta so biyu, to a bar ta haka nan. Fa inna wada'atahu, saboda taushin shinhidan nan da an kalinka ya ta so hudun nan, mana'atni al-lailata, annabi ya ce da dare ta hane ne salati, sallata da nake yi. Mun gane ma'anar? Annabi ya ce a meshe ta yadda take. Wa kana yanamu, annabi ya kasance yana yin barci ahyana, wasu lokuta, ala sarira, akan gado. Wasu lokuta annabi saman gado yake kwana. Wani irin gado? Mazmulin, wanda an ɗaure shi, bi shariɗin, da asasai, kamar da mun kai bayani ko karatunmu na baya. Murtala, kai ƙara bayani irin wannan gadon wanda ake ɗaurewa da asasai, karatunmu na ƙarshe. To irin wannan gado manzon rahama ake kwana sama gare shi, wanda asalin shi ya yi shi a ɗaure shi da asasai. Hatta yu'athira fi janbihi, har sai ya kama ɓangaren annabi sallallahu alaihi wasallam, iya kwanta sama gare shi, iya tashi ana ganin abin nan na asasi ya gashi nan da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wata ya kwanta bisa wundi, ya tashi an ga abin wundi nan sama gare shi. Mun gane irin wannan abu ko? Kamar kwanta sama abu sai ka tashi sai a ga abin nan har ya dahe ga jikinka, mana har ga alama lalle ka kwanta sama gare shi. Saboda mi? Babu wata matala sama ko wani bargo sama balle ya tare wannan abu ya kama ga jikinka. To wannan duk yana karantar da mu zuhudu na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa na Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, Aisha tace, lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam shibi'an qattu. Da dai cikin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bai taba koshi ba, annabi ya cika ciki ne iri yanda mu muke yi. Tace da dai annabi bai taba cike ciki ne ba sallallahu alaihi wasallam. Walam yabuthu shawk abinna walam yabutha shauka ila ahadin, kuma annabi ya kasance lam yabutha, baya bayyana shauka, kukansa, ila ahadin, ga wani ya zo ya ce ai ban ci ba, matsala ta kaza, a yi min kaza. Annabi kan kuka ne ga wani. Mun gane ma'ana? Wa kanatil faqatu, ya kasance rishi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilai, hayya buƙatuwa ga annabi, ilal ginahiya, da wadata. Mun gane rishi ko ce talauci.
To wani lokaci har ya yi buƙatuwa ga annabi he da wadata sallallahu alaihi wasallam. Kaga sabanin mu ko? Eh. Wa in kana, annabi ya kasance, la yadhillu ja'ian, ya doge yana mai jin yuwa, wanda yaltawi tula lailatihi, tsawon daransa yana daure, yanci nan yana daure, ma'ana ciki ne ya dan fare, tula lailatihi, tsawon dare ne, min alju'i, saboda shi yuwa. Amma duk da wannan, fala yamna'uhu, wannan baya hana shi siyama yaumihi, azumin da yake yi. Mun gane ma'anar? Ko ya ina yana jin yuwa, dare ma yana jin yuwa, to duka wannan bai hana mai ya dai abin nan ya tashi da azumi sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa walau sha shihu, annabi da ya ga dama, sa'ala rabbahu, da zai roƙi Ubangiji ne, jami'a kunuzil ardi, Allah ya bashi taskokin ƙasa gaba ɗai, arzikin duniya gaba ɗai. Ai mun gani baya han mala'iki an ka aiko mai ko in yana da buƙata, in ya ga dama haka za a yi mishi, amma sai ya zaɓi irin wannan rayuwa sallallahu alaihi wasallam. Wa thimariha, da ɗiyan itacen duniya gaba ɗai, ma'ana taska arziki. To wa thimariha, da ɗiyan itacen gaba ɗai, mun gane da ɗiyan itacen da abin da ke tare da ita kenan, ita duniyar. Wara abin nan waraga da aishiha, da daɗin duniyar gaba ɗaya a tattaro mai. Inda annabi yana da buƙata da duka wannan, Allah shi na yi mishi wannan, amma bai zaɓi haka ba. Aisha ta ce, walaƙar haƙiƙa kuntu, na kasance, abuki lahu, ina kuka ga annabi, rahamatan, saboda tausayi, mimma arabihi, na abin da nake gani gare shi, saboda tausayi ga mijinta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Tace wani lokaci har in zubar da hawaye saboda manzon rahama. Saboda me? Saboda halin da ta ga annabi yake ciki, domin tausayawa gare shi. Tace wa amsahu biyadi ala batnihi, tace da hannuna wani lokaci nake shahi akan cikin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mimma bihi min alju'i, na abin da ke tattare da shi na yiwuwa, wata sai na shahi ciki ne sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu, tace har ina cewa, nafsi lakal fida'u, raina gare ka fansa ne ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Lauta ballaghta min ad-dunya bima yaqutuka, da ka nema ga duniya wani abu wanda za ka riƙa rayuwa da shi, ma'ana da ka riƙi wani abu ga duniya wanda za ka rayuwa da shi. Nan mi take nuhi? Ma'ana ina ka nemi wani abu wanda za ka zan kulawa da rayuwarka da shi, na ɓangaren ko abinci ko kaza ko kaza, ya zan dai kana da garantin wani abu wanda za ka riƙa amfani da shi. Mun gane irin wannan Hausa ko? Eh, kamar ga mutum na wahala sai ka ce wani ina ka samu wani abin da za ka riƙa na yi domin ka gudanar da rayuwarka da shi. To kamar ita Aisha abin da take nuhi ga manzon rahama, inda ya riƙi wani abu wanda zai riƙa jerar rayuwar shi da shi sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji amsar da ya bata. Fa yaqulu, sai manzon rahama ya ce, ya Aisha, to yake Aisha, mali walad duniya, ina ni ina duniya. Saboda an ce inda ka riƙe wani abu ke da wanda zaka jerar rayuwarka da shi na wani ɓangare, wani kamfani ko wani sana'a ko wani kaza ko wani kaza, abin da za gudanar da rayuwarka da shi. To shine sai annabi ya ce, a'a, mali wala duniya, ina ni ina duniya kuma ya Aisha. Yace ikhwani, ƴan uwana ha, min ulil azmi, daga cikin ulul azmi. Su ne ulul azmi? Manzanni. Yace ƴan uwana daga cikin manzanni, ulul azmi min ar-rusuli, sabaru, sun yi hankuri, alama huwa ashaddu min haza, sun yi hankuri akan abin da shine mafi tsanani, min haza, daga wannan hali da kike gani a cikinsa. Mun gane ma'anar? Duk halin da ta ga annabi ciki, sai annabi na karantar da ita ‘'yan uwanai manzanni, ko manzannin ma masu abin da masu tsololuwar daraja, su ne ulul azami. To shine ya ce mata ‘yan uwana ulul azami minar rusuli sabaru, sun yi hankuri, alama huwa ashaddu min haza, daga abin da shine mafi tsanani hiye da wannan hali da nake akai. To yanzu ina suke? Annabi ya ce fa madau ala halatihim, haka sun ka shuɗe, sun ka ci gaba da rayuwa akan halin da suke, yadda suke cikin tsananin rayuwa, haka sun ka ci gaba da wannan rayuwar. Faqadimu ala rabbihim, har sun ka gabata zuwa ga ubangijinsu.
Har sun ka haɗu da ubangijinsu. Mun gane ma'anar? Haka sun ci gaba da rayuwa suna hankuri har sai da sun ka haɗu da ubangijinsu. Fa akrama ma'abahum, Allah ya girmama ma'abahum, makomarsu. Allah ya girmama makomarsu. Wa ajzala thawabahum, Allah ya girmama ladarsu, Allah ba su lada mai yawa. To ni ko da kin ganin na zaɓi wannan rayuwa, Annabi ya ce mata, fa ajiduni astahayi, ai ina ji, ina abin nan yana zai same ni, astahayi, ina jin kumiya, in taraffahatu, har idan ni samu ɗaukaka, fi ma'ishati, a cikin rayuwata, an yuqassara bi gadan dunahum, a tauye mini rabo wanda bai kai ga nasu ba. Mun gane mana abin da Annabi ke nuhi, abin da take cewa Annabi ya roƙa. Annabi ya ce to tun daga yanda ƴan uwa ne manzanni sun kasance, ya ce shi yana kumiya na ya samu wani abu nan da ya ce fa ajidu, na in samu. Mun gane mana dibo, fa ajidu astahayi, ina jin kumiya na in samu, in taraffahatu, har idan ni samu ɗaukaka fi
Astahi.
Fa ajidu ni, kama abin zai same ni kenan, zan ji a cikin raina. Astahayi, menene zai ji, zai samu? Shine na jin kumiya kenan, mana zai ji wani, zai ji nauyi, zai ji kumiya karan kansa. In taraffahatu fi ma'ishati, har idan ni samu ɗaukaka, matsayi mai girma, maɗaukaki fiye da matsayinsu. To Annabi ya ce haka kumiya za ta same ni, su ga yanda sun ka rayu, ni ko sai ni rayuwa fiye da tasu. To Annabi ya ce ni cikin raina ina jin kumiya. Kuma Annabi ya ce har yau, wa ayyu qassira bi, kuma na ya kasance a tauye gare ni, dunahum, abin nan gadan gobe alkiyama, dunahum, kuma bayan su kenan. Sai ya zan matsayin da su sun ka samu saboda su yi hankuri da rayuwa, sun samu matsayi mai girma. To ni in zaɓi nan duniya a bani in kasance mai mulki, mai arziki, mai kaza, mai kaza, ya ce ina jin nauyi irin wannan rayuwa, in zo alkiyama a tauye, a rage min wani rabo wanda bai kai ga nasu ba. Annabi ya ce ni ko wa ma min shay'in, ba wani abu, huwa ahabbu ilayya, wanda ya soyuwa gare ni, min al-luhuqi, kaman na haɗu da su, min al-luhuqi, kamar haɗuwa, bi ikhwani, da ƴan uwana. Ba abin da nake so, in ji Annabi, min al-luhuqi bi abin nan bi ikhwani, kamar in haɗu da ƴan uwana, wa akhilla'i, da kuma badaɗayin ne na su ne suwa? Annabawa, ‘yan uwansa, abin nan ikhwani, ya ce ‘yan uwana, wa akhilla'i, da kuma badaɗayin ne na. Annabi ya ce abin da yake so shi haɗu da su, ya haɗu da su da mi kenan? Da irin wannan rayuwa da ya saba. Qalat Aisha, ta ce fa ma aqama ba'du, Annabi bai tsayo ba bayan wannan tattaunawa, bayan wannan hira da mun kai, illa shahara, in banda wata guda ne yayi, hatta tuwfiya, har sai da Allah ya karɓi rayuwarsa. Kun gane ma'anar? To kaga wannan wasu a wannan hadisi wasu suna bin nan rauna nasa, kamar da nan mala ya ce lama aqif alaihi, bai tsaye ba akan inganci wannan hadisi. To amma kaga mi hadisi yake karantar da mu? Zuhudu na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan ka samu kanka ci da kyar, sha da kyar, ba irin na suwana ba, ba shi ke nuna Allah baya son ka ba. In gane ko? Ba a son dai dan ka shiga cikin wani hali na matsi ka kada rayuwarka cikin shubuha ko ka kada ta cikin haramun. Balantana wasu game da su samu sauyin rayuwa ko shirka suna iya su. To wannan ba rayuwar mutanen kirki bace. Duk yanda Allah ya abin nan ya gudanar da rayuwarka, kai hankuri, kai hankuri. Duniya ba ita bace ma'auni. Dan kaga wani shina da kai baka da, ka ce har ga Allah ya hika, ba shi ba ne ma'auni. Ma'auni shine Allah ya baka imani, kaga kana shauƙin Ubangiji, kana ƙaunar Ubangiji, kana jin daɗin ibada ga Ubangiji. To wannan shine alama ɗaukaka, Allah ya fifita ka akan wanda ba kai ba. Allah ya tufa mana asiri duniyar lahira. Sai fasali na gaba, الفصل الثالث والعشرون, fasali na 23, الخوف من الله والطاعة له وشدة العبادة. Abano za mu gani الخوف من الله, Tsoron Allah, wa ta'atu lahu, da da'a ga Allah, wa shiddatul ibadati, da kuma tsananin ibada ga Allah. Akwai sabanin nusuka, akwai sabanin nusuka, wani zaga ya zo da abin da babu ci wani. Mal ya ce wa amma khawfuhu rabbahu, amma tsoron abin nan, tsoron Allah wanda annabi yake yi ma ubangijinsa, wa ta'atuhu lahu, da kuma da'a wanda yake yi ga Allah, wa shiddatu ibadatihi, da kuma tsananin bauta da yake yi ga Allah. To shi manzon rahama yana gudanar da wannan ne duka fa ala qadari ilmihi bi rabbih, gwargwadon iliminsa ga ubangijin shi. Yalla mun fahimta, gwargwadon iliminsa ga ubangijinsa. Iya zan kowane zai bauta ga Allah ne gwargwadon sanin shi ga ubangijinsa. Da ganin wani yana ibada ba irin taka ba, to kenan ya hika tsananin sani game da Ubangiji. To in haka ne kana ganewa daga ayyukan bayu, to ina ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Kenan ibada ta wace irin ibada ce? Saboda babu wanda kai gare shi tsoron Allah, kuma haka ba? Kaga ibada shi ta musamman ce, sai dai kai kwaikwayo, amma baka iya cin mishi, baka iya kunnan doki ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine ma da ce gwargwadon sanin shi ne ga ubangijinsa. Walidhalika, saboda wannan, qala, annabi ya faɗa, fi ma haddathana, cikin abin da ya labarta muna, Abu Muhammad bin Attabin, Abu Muhammad bin Attabin, qira'atan minni, karatu da yi gare ni, alaihi na zai bayyana muna abin da annabi ya faɗa. Qala, ya ce haddathana Abul Qasim at-Tarabulsi, haddathana Abul Hasan al-Qabisi, haddathana Abu Zaid al-Marzawi, haddathana Abu Abdullah Farabri, حدثنا محمد بن إسحاق وبن إسماعيل عفوا، حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه، للي أبا هريرة الله قال ما يرضى، كان يقول، أبو هريرة كسن ينا فدا، مي yake fada? Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san abin da ni sani game da Ubangiji. Kai, annabi ya ce la dhahiktum qalilan, da duniya ku yi dariya kaɗan ne, wala bakaitum kafiran, da ku yi kuka da yawa. Mun fahimci ma'anar hadisin? Annabi ya ce inda kuna da ilimi game da Ubangiji iri yanda nake da ilimi game da Ubangiji, wallahi duniya da dariya ku kaɗan da ce, da ku yi kuka da yawa. Wannan kuma za ka gano wannan idan ka karanta suratul Takathur, za ka gano wannan. Mala annabi an nuna mai huta da musibun da ke cikin huta, an nuna mai aljanna da ni'imomin da ke cikin aljanna. To wannan musibun huta da abin da ke cikin tana shirin bayan Allah ne. To inda kana da masaniya abin da ke gaba gare ka na hutan nan, malam, ba za ka zama ka ta dariya ba. Wani ka ga zama dariya kyakkyakkyakkyak. Shi yasa wani athar su me yake cewa, mala'iku idan sun ga kana dariya mamaki suke yi, wai ko ai ma albishiri da aljanna ne. Mun gane ma'anar dariya da kake haka kai kwance, ko albishiri ne an kama da aljanna. To zo ne dariyar da yake ai ma ta keta ce, saboda ya ga abin keta, musamman wannan lokaci da kwamidi yayi yawa, abubuwan ban dariya duk an mai da mutane ga sunan dai. Maimako a bar mutane su tuna da makoma, kana cikin shauƙi na tuna lahira, sai ka ga wani abu ba sai lokacin da zai sa ka dariya ba. To mutane inda suna da ilimi game da Ubangiji, wallahi ba su mai su rayuwar su komi dariya babu sassautawa, da kukansu zai hin dariya su yawa. Allah ka ba mu iko mu yi ilimi dangane da kai ya Ubangiji. Zada fi riwayatina ana Abi Isa Tirmizi, mala ya ce ya ƙara a cikin ruwayanmu daga Abi Isa. Wani ne Abi Isa at-Tirmizi? Ga abin da ya faɗa.
Yace rafa'ahu, ya ɗaukaka wannan hadisi, ila Abi Zarrin, zuwa ga Abi Zarrin. Yace inni ara ma la tarawna, ni na ga abin da ba ku gani. Shine kamar bayan da ne muku, an nuna mahuta da aljanna. Ya ga mala'ika Jibril. Yace wa asma'u ma la tasma'una, kuma ina jin abin da ba ku ji, hatta abin da ke cikin huta malam, irin ƙugin huta da sautukan da yake ji daban-daban, duka an nuna mai. Irin nau'ukan azaba da ake mutane, annabi na jin ƙara, yana jin sautuka daban-daban. To annabi ya ce ina jin abin da ba ku ji. Annabi ya ce ku sani, aqqatis sama'u, sama da kuke gani, aqqat, ma ma'ana aqqatis sama'u? Yana ce aqqatis sama kamar wani sauti ne da yake hitowa, kama a ce ta yi ƙaƙƙaƙ, kama aqqati, kama aloda ma abin hawa, kamar kura ko mota ai mata ballodi, sai ga tana mi, tana ƙaƙƙaƙin nan. To shine annabi ya ce aqqatis sama'u, sama fa ta yi sauti, ta yi ƙaƙƙaƙ. Annabi ya ce wa haqqalaha, kai gaskiya gare ta, an ta iqta, ta yi wannan ƙaƙaƙa kenan, ya dace gare ta. Saboda mi? Annabi ya ce ma fiha, babu bahu a cikin sama, mawdi'u arba'i asabi'i, wuri wanda zaka iya aje farcen ka huɗu, babu ba cikin sama malam. Wuri wanda zaka iya aje farautan ka huɗu, annabi ya ce babu a cikin sama, illa wa malakun, face mala'iki ne zaka samu wannan wuri, wadi'un jabahatahu, yana mai aza goshinsa, ya aza goshinsa wannan wuri, sajidan lillahi, yana mai yin sujada ga Allah. La ilaha illallah. Kun ba wai sama ta ɗaya ba kawai malam, duk sammaikin nan babu inda zaka zo ka aza farutan ka huɗu face annabi ya ce wannan wuri goshin mala'iki ne ya aza goshinsa yana sujada ga Ubangiji. Kadiba yau mala'iku. Annabi ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, sai da annabi ya rance, wallahi inda kun san abin da ni sani game da Ubangiji ko, la dhahiktum qalilan, da ku yi dariya kaɗan ne, wala bakaitum kathiran, da ku yi kuka da yawa malam. Shi yasa idan ka dibi hohon duniya sai ga lalle mutane ba su da yaƙini, ba su da ilimi game da Ubangiji. Kai inda ka san tashin hankalin da ke gaba gare ka malam, ba wai zancen ka tsaya duniya ba ne a ta hira, ana dariya, ana shewa, ana wasanni. Wallahi akwai aiki gaban mutane, akwai aiki, akwai aiki. Kuma matsala duniyan nan da muke ciki, kowa yana da yaƙini, yana da imanin zai barta. Ko akwai wanda bai da yaƙini akan wannan? Kowa ya san zai barta. To amma yanzu in ka dibi rayuwarmu, gidan duniya ne, gidan lahira ne muka ginawa muke gyara, ko gidan duniya? Gidan duniya. Da yawan mutane sai wanda Allah tsare. Kuma gidan gana duniya da kake tarawa, ba waki sai ka gyara shi, ka tara shi, sai malakul maut ya zo. Kaga ka raya nan inda zaka bar shi, amma can inda zaka kuma baka gina shi ba, ka rushe shi. Da Allah ko tashi hankali da kai da wannan. Can ko inda zaka ka rushe shi, ka lalata shi, baka gina shi ba, amma nan inda zaka bari shi ka gina. Duk rayuwa ka, tsawon lokacin ka, duniya ne kake ginawa. To kuma ka tai ka barta, kuma can inda ka dosa baka gina ta ba, baka gyara makomar ba. Da Allah ba ya hasara ba? Hai Allah ka kare mu. To shine annabi ya ce inda kuna da masaniya game da Ubangiji, la dahiktum qalilan, da ku yi dariya kaɗan ne, wala bakaitum kathiran, da ku yi kuka da yawa. Annabi ya ce kai, inda kuna da ilimi game da Ubangiji, wa ma talazzaztum bin nisa'i, wallahi jin daɗin da kuke yi da mata da ba ku yi shi ba, alal furush, akan shahidu. Mun gane ma'anar? Da kwana ba naku ba ne malam. Dole ka bar mata ta zuwa kiyamul laili, zuwa zubar da hawaye. Aisha wani lokaci ta lalabi manzon rahama, shina ina, shina tsaye, shina kiyamul laili. To inda kuna da masaniya game da Ubangiji malam, annabi ya ce da ko bisa shaidu ba ku ta jin daɗi da mata ba. Wala kharajtum, wallahi da za ku hito ila su'udati, zuwa ga tituna, shine su'ada, domin su'ada jam'i na abin nan, jam'u su'ada, abin nan sa'ad, sa'ad kama ana ɗauka shahili ko kuma ce tituna.
To shine su'udat, su'udat kamar kace tituna. Annabi ce wallahi da za ku hito akan tituna, taj'aruna ila Allah, kuna daga sautuka zuwa ga Ubangiji, kuna cewa Allah mun tuba, Allah mun tuba, inda kuna da masaniya game da Ubangiji. Sai dai kash da sarwa, illa qalilan, ko sai wanda Allah ya tsayar. Allah ka sa muna cikin wanda suke da ilimi game da kai. To nan Abu Zarr al-Ghifari, tunda can an ce rafa'ahu ila Abi Zarr al-Ghifari ko, shi yasa nan wannan kalmar da za mu gani gaba da ya ce lawadittu, na gurace, na so, anni shajaratun, ina ma a ce ba a yi ni mutum ba, a yi ni itaciya, tu'udatu tu'udadu, wanda za a riƙa cira, a riƙa cira ta ana amfani da ita. Mun gane ma'anar. Aba Huraira da annabi ya bayyana musu wannan hadisi, inda kuna da masaniya game da Ubangiji, malam, kai tsaye sai ga ina ma inda ya ce ne an kawo shi. Dibo Abu Zar al-Ghifari, malam, ya ce Abu Zar al-Ghifari ko cikin sahabbai mun san matsayinsa, amma sai gashi yana cewa ina ma da ayi shi ice a riƙa cira ta ana amfani da shi. Shi yasa mal ya ce wa ruwiya, an ruwaito hadha kalam, wannan kalma, wadittu, naso, anni shajaratu, a ce ni itaciya ce, tu'udadu, a riƙa cirata. Sun ga ce min qawli Abi Zarri nafsihi. Mun gane ko? Kenan magana ta Abu Zarri al-Ghifari ba magana bace ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa asahhu, shine mafi inganci na jingina wannan magana ga Abu Zarri. Wa fi hadith al-Mughira, a cikin hadisi na Mughira bin Shu'ba, ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi salla hatta intafakhat qadamahu, har sai da cine ne sun ka kumbura. Wa fi riwayati, a cikin wata ruwaya, kana yusalli, ya kasance yana yin sallah, ta an ce sallah ya yi sallah, na an ce kana yusalli, ya kasance yana yin sallah, hatta tarima qadamahu, har sai cine ne su yi haushi sun kumbura. Fa qila lahu, sai an ka faɗa ga annabi, an ka ce atakallafu haza, kana ɗora makanka irin wannan ibada, wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika, kuma alhali an gafarta ma duk abin da ka gabatar na laifukanka, kai da ke da garanti a wurin Allah, amma kana ɗora ma kanka wannan ibada. Ku fahimci hadisin. Annabi yana da garanti Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabatar, in ma nan gaba da a kaddara zai laihi, duka Allah ya hebe shi. Amma tare da wannan gashe yana ibada sai cine sun kumbura. To amma mu da ba mu da garanti, gashi ma abin ko hamsa salatu ma tana son za abin da ta zanko na fifin da ake kira rawatib suna gagara da yawa daga cikin musulmi. Wani hatta raka a tanar fajr ma ya shiga yin mi zai mata, yana sakaci da ita. Shafa'i da wutiri, ko mu ɗauka wutiri, wani yana sakaci da shi. Kai, Allah gyara ɗabi'o'inmu. Ga manzon rahama da yake da garanti, ga yana ibada, yana tsayuwar dare har ne sai abin har su yi haushi. Sai an ka ce mai haba annabi, kana ɗora ma kanka irin wannan ibada, kai da adda garanti wurin Allah an gafarta ma abin da ka gabatar, nan daga ma har idan za ka yi laihi, a kaddara ma za ka yi laihi, Allah ya gafarta ma, amma kana aikata wannan. Barka shi amsar da ya baso. Qala, sai annabi ya ce afala akunu abdan shakuran, shin ba zan kasance bawa mai godiya ga Ubangiji ba? Mun gane manar wannan ibada da ke shine godiya ga Ubangiji. Damun ashukuru ba wai kalma bace lafazi na baki kawai, ashukuru akan gabobi ne. Ya za ka nuna kai mai godiya ga Ubangiji ne? Ni'imar da Allah ya maka, Allah ya ka musulmi, ya baka lafiya, aga kana bauta ga Ubangiji tukuru, to ashkur kenan. Tare da cewa ashkuru suna ba ta rukunna uku. Ashkuru suna ba ta rukunna uku. Rukuni na farko, zuciyarka ta tabbatar da Allah ya ni'ima gare ka. Rukuni na biyu, harshe ya furta cewa Allah ya ni'ima gare ka. Sai rukuni na ƙarshe na uku, a ga kana aiki da wannan ni'imar. In dukiya ce, kana sai cikin hayyar Allah. In ƙarhi ne, kana ibada ga Allah. In ilimi ne, kana ilmantar da bayan Allah akan aqida karantarwa ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To kaga an samu ashkuru. Shi yasa wasu ke cewa ita a'ammu min alhamdi, tahi alhamdu abin nan faɗin ma'ana.
Ita alhamdu saboda sun ce da baki ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma a shukuru lillah kaga aikin gabobi ne, baki ya faɗi kuma gabobi abin nan su yi aiki. In ma ga dukiya ce kuma haro ta shiga cikin aikin. Aiwa, harshe ne kawai. Ai shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dauda shukura, ya ku iyalin Dawud da kai Dawud, ku yi aiki na godiya ga Allah. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne cikin bayu ake samu masu aiki na godiya ga Ubangiji. Wani ga lahiya Allah ba shi amma babu ashukuru, ga dukiya babu ashukuru, ga mulki babu ashukuru, ga abubuwa da yawa amma babu ashukuru. Allah sai ya mu cikin bayuka masu godiya ga Allah. Ai shi yasa ita ashukuru Allah rantsuwa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Wallahi an samu wannan ashukuru to sai na ƙara muku, amma wala in kafartu inna azabi la shadid. In kun ka kare ce kun ka butulce to azaba ta tana da tsanani. Shi yasa sai ga Allah ba mutum kuɗi saboda babu ashukuru, kuɗin nan sun za azaba gare shi. Inna azabi la shadid, kuɗin nan sun za azaba gare shi. Ya zan mai gado kuma sun zan musiba gare, bai ci amma shi na kallo. Da an taɓi wani abu kuma ya hankali ya tashi, babu ashukuru ga gare. To Allah bar cikin azaba. Eh, in ilimi na ga ilimi babu ashukuru, sai Allah barka ilimin nan ta gana ma arkare. Ka ɓata lokuta wajen karatu ga komai amma babu karantarwa, babu karantarwa, eh, babu shukuru. Kuma kana ga wani ta wani abin da ba daidai ba, kuma kana da nasi amma sai kai shiru, ba ka iya fayyace wanda a ce dawo ya zama kake. Kaga babu ashukuru. Ashukuru ai shine ka bayyana, tunda Allah ya izo annabawa domin su bayyana ma al'umma, ka tashi ka bayyana. To duka ni'ima Allah na da buƙata ashukuru gare mu. Allah sai ya mu cikin bayu masu godiya. Shi yasa kaga Allah yake yaban annabawa, innahu kana abdan shakuran. Annabi Nuhu, ka diba shekarun da yana karantarwa, shekara 1000 ba shekara 50. Shi yasa Allah ce ka innahu kana abdan shakuran. Bai taba kasawa ba, bai taba ce ma Allah ni ho na gaji ana taimin kaza na bari. A kullun cikin da'awa yake, cikin ibada ga Allah yake. To shine abin nan annabi ya ce afala akuna abdan shakuran, kuma gashi annabi kaga da kanshi ya ce shin bazan zan bawa mai godiya ga Allah ba? Wa nahawu irin wannan hadisi an Abi Salama, daga Abi Salama, wa Abi Huraira, da Abi Huraira. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha tace kana amalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dimatan, aiki annabi ya kasance dimatan da'iman abada kenan, dimanta shi yake yi, ba wai yau ayi ba gobe a bari. Shi yasa annabi ya ce Allah ya san ibada wadda ba wa yadda mu akanta, komai zaman ta kaɗan ne, wadda ba ta wajibi ba, wadda ake so wadda ka ɗora ma kanka kana ganin kana iyawa. In sarka ce duk ini ka iya sa ma kanka kullum kana iya sarka kaza, in nafila ce duk dare kana iya nafila kaza. Abinda dai ake so ka dawwama akan shi, ba ka yi ba gobe ka kasa. To Allah ya san ibada ba wa yadda dawwama akan ta.
Nan dibatan ta zama mace ke.
Ayiwa, dimatan ta zama mace kware ko, dimantatta kenan. Ta ta'anis ta zan dimantatta kenan. Wa ayyukum, Aisha ta ce wa ayyukum, wane ne daga cikin ku zai samu yutiqu, wa ayyukum yutiqu, cikin ku wa iya irin ibadar annabi ke yi. Shi fa annabi abin da ya dimanta akai ne bai bari fa. Eh, to nan da ta ce cikin ku wa iya, ma'ana ba wai wanda ya iya dawama yana aiki ba, irin wanda annabi yake yi. Kamar nan ana nasiha ne ga mabiyan manzara su riƙa yin abin da sun ka iya. Saboda in ka ce kai yanda annabi ya iya ɓangaren qiyamul layl, shi qiyamul layl ga annabi wajibi ne gare shi. Wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan laka. Nan nafilatan laka mana ƙari ne gare kai, wani ƙari ne na wajibci akan ka. Shi yasa yanda ya saba ta nahi yayi ta 13 nan 11 da ya saba sai yayi. To kai ku ba dole sai ka irin su, kai dai abin da ka iya wanda zaka dawoma akai. Yalla mun fahimta. Eh, wanda zaka dawoma akai iri yanda annabi yake ka iya yi, sai ka yi abin da ya sauka gare ka. Saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, kowane gwargwadon damar da Allah ya bashi. Wa qalat abin nan, wa qalat Aisha ta kasance tana cewa kana yasumu, annabi ya kasance yana yin azumi hatta na qula, har sai mun faɗi cewa la yuftiru, baya ajewa fa. Wata sai su ga annabi wata ya kama ya ɗauki azumi, yau ya ɗauka, gobe ya ɗauka, jibi ya koma, annabi ya ci gaba ya tayi har su koma tattauna wasu wasu eski ko ba sai ya kai wata ba ko. Mun fahimci ma'anar. Eh, to wani lokaci kuma abin nan wa yuftiru, wani lokaci sai mu ga wata ya kama annabi bai ɗauki azumi ba, hatta na kula har sai mu ce la yasum, baya ɗauka, sai mu ga kuma ce ya ɗauka. Kenan shi me yake karanta da kai? Ita ibada annabi. Eh, lokaci abin da kake ganin kamar Watakila ba zai yi shi ba, sai ka ga shi na cikin shi. Abin da kake ganin kai sai yana yi ne fa, sai ka iske ba shi yin shi. Duka wannan wata karantarwa ce, saboda kar ka ɗauka wajibi ne. Yalla mun fahimta, kar ka ɗauka wajibi ne. Shi yasa wani lokaci ka shawo iska kana dibin ka ga annabi cikin aiki ne, sai ka iske shi babu cikin shi. Wani lokaci kuma kana ɗauka babu shi ciki ne, kuma shi na cikin abin shi. Yalla mun fahimta, karantarwa ta sallallahu alaihi wasallam. Wa nahawahu, irin wannan hadisi, an Ibn Abbas, daga Abdullah da Abbas, wa Ummi Salama, daga abin nan da Ummi Salama, wa Anas, da Anas. Ku dibi irin wannan ibada, in mun lura duka irin ibada ɓangare a ce shahidan manzon rahama, ko ibada da yake cikin dare da sauran ɗabi'o'i wanda sun ka shahi na cikin gida, sai ka ga matan shi ne kawai ke ba da bayaninsa, sai masu hidima gare shi. Kaga ne duka matan annabi ne ake bayani, kuma an komo shi Abdullah da Abbas. Kaga Abdullah da Abbas te gazan shi ne, abin nan kanan shi ne, kuma gidan shi ne yake. Kuma haro Maimunatu mata annabi yin abin da yin ma'aifiyar shi ce, ɓangaren baba ne, kuma baba ne kanan baba annabi ne. Kaga ko ina gida ne. Haka shi ma Anas dan Malik, kaga hidima yake ma annabi. Shi yasa ibada ta gida sai ana rawaito muna, suna ba mu labari dangane da annabi, yanda annabi yake yi. Wa qala, ga abin da Anas ya ce. To nan wata ibara ce zai karanta da mai. An ce ibara kamar cikin wani bayani, sai a dan kamuna, a haska kamuna wani abin da za mu fahimta abin da ake nufi. Ga yanda Anas dan Malik ya ce, kunta la tasha'u an tarahu, ka kasance kai, kamar nan wata ibara ce, kamar ana lura sheka, kamar ana magana da kai, ana so a lura sheka aikin da annabi yake yi. Yace kunta, ka kasance, la tasha'u, baka son, an tarahu, ka gane shi, bil laili, a cikin dare, musalli, yana sallah, illa ra'aytahu musalliyan, kuma sai gane yana sallah. Kamar kenan baka tamma ka gane shi na sallah, kuma sai gane shi sallah ta. Yalla mun fahimta. A'a, wala minna wala na'iman, kun baka ma son ka zo ka iske shi yana kwana, illa ra'aytahu na'iman, kuma sai ka iske shi yana kwana. Mun fahimci kenan, kar ka doka a wajibi na bar kai ma ka tai ka, sai a nuna maka a shi na samun lokaci ya kwanta. Kuma kai in ka ce kenan ka kama azumi duk wata sai ka yi, baka ajewa, to ba sun da shi bace. Shi kaga wani lokaci sai ka yi tamma bai doka, sai ya doka. Wani lokaci sai ka doka, ka yi tamma shi na da azumi kuma bai da azumi. Kenan kar ka ce kullum sai ka yi azumi, baka iyawa. Haka misali, kana son ka iske shi na kiyamul lail, sai ka iske shi kwana. To ashe wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Kai ma ka tai ka kwanta sai ka abin da ka iya. Wani lokaci kuma kana son ka iske shi a koyaushe na kwana ne, kuma sai ka iske shi na kiyamul lail. Kaga duka wannan karantarwa ce wanda kai kai abin da ka iya. Shi yasa wasu sahabbai da sun ta gidan manzon rahama suna son su ji irin ibada da yake yi, da an kalabarta musu, fa ka annahum taqalluha, kamar suna ganin ta kaɗanta. Sai suna cewa kai, ko da shike ba mu iyawa, waye iya da annabi wanda an gafarta mai, wanda shi dan gata ne, an gafarta mai abin da ya gabatar da wanda ma zai yi nan gaba har idan zai yi. Da haka ba za mu iya koyi da annabi ba, abin nan ba za mu iya gasa shi ba. Dan haka ya za mu yi mu ma mu samu yardar Ubangiji? Sai wani ce, to ni yanzu na yi alwashi, ni da arme shi kenan, saboda idan ni aure zai hana min ibada ga Ubangiji. Dan haka ya ce ba zai arme ba. Shi ko guda ce, dan haka shi ko abin nan kwana babu kwana, qiyamul layl kawai. Shi ko guda ce, babu inin banza, kullu azumi ne. Sai annabi ya ji labari, kai tsaye annabi ya zo taka musu burki, ya ce antum allazina qultum kaza wa kaza, ku ne masu faɗin kaza da kaza. To annabi ya ce na hi ku sana Allah, kuma na hi ku jin tsoron Allah. Tare da wannan ina kwana kuma in tashi yi qiyamul layl, ina azumi wani lokaci kuma in aje in huta, kuma ina da aure. Fa man ragiba an sunnati falaysa minni. Ka gani, kaga duka wannan ana yi mana ibara ne na kar ka ɗoka maka kanka abin da ya ƙarhinka kuma ka kasa, haka koma zargin kanka bai yi ba. Wa qala Auf bin Malik, ya ce kuntu, na kasance, ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fastaka, sai annabi ya aswaki, thumma tawadda, sai ya arwalla, thumma qama yusalli, sai annabi ya tsaye yana sallah. Fa qultu, sai ni ce a fa qumtu kai ma'ahu, sai ni tsayu tare da annabi ne kabarta sallah ni ma. Yace ana nan, fa bada'a, sai annabi ya soma sallah. Fastaftaha, sai ya buɗe albaqara, ya buɗe karatu suratul baqara kenan, ya shiga suratul baqara. Mun gane ma'anar, bayan an buɗe sallah ayi fatiha, an shiga suratul baqara. Shi da tunani na yi Ba za a karanta suratul Baqara gaba ɗaya ba. Sai ga abin mamaki, duk sai da an karance ta. Kuma ya ce inda abin ban mamaki yake, fala yamurru bi ayati rahmatin, annabi ba zai biyo ba ga wata aya wadda za a roƙon rahama ta Ubangiji, illa wa kafa, face sai ya tsaya akan wannan aya, fasala, ya roƙi Allah. Mun gane ma'anar? Duk wata aya wadda Allah ke bayanin aljanna, wadda ke bayanin rahama Ubangiji, to duk iya kai irin wannan aya mai bayanin rahama, sai ya tsaya roƙi Ubangiji rahamarsa. Wala yamurru, annabi ba zai biyo ba, ba zai shuɗe ba, bi ayati azabin, da wata aya mai bayanin azaba, illa wa kaffa, ce annabi sai ya tsayo akan wannan, fa ta'awwadha, ya nemi tsaron Allah akan wannan azaba. Mun gane? Thumma raka'a, sai annabi ya ruku'i. Fa makatha, annabi ya jima cikin ruku'i, bi qadar qiyamihi, gwargwadon kusan tsayuwar shi da yayi. Ya ƙulu, ga abin da annabi yake cewa: subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azma. Haka annabi yake ta faɗi cikin ruku'i. Subhana, tsarki ya tabbata ga dhil jabaruti. An ce dhil jabarut, mai tilastawa a yi dole, shine dhil jabarut, mai tilastawa a aikata. Wal malakut, kuma ma'abuci mulki, shine abin wal malakut, kuma da mulki. Wal kibriya, da kasaita. Mun gane kasaita shine kibriya. Nan sai a ce shi da kai ko? To shi Allah kasaita ce gare shi, ba wai shi da kai ba, kasaita. Wal azma, da kuma girma. Thumma sajada, sai ya sujada. Wa qala, kuma sai ya faɗa cikin sujada, mithla zalika, irin wannan. Thumma qara'a Ala Imrana, sai karanta abin nan suratu Ali Imrana. Thumma suratan, sannan sura, thumma suratan, sannan sura. Za mu gani gaba abin da ke nufi, ga Nisa'i, ga Ma'ida duka. Yaf'alu mithla zalika, kuma duk yana aikatawa irin wanta. Iya kai aya mai bayanin azaba, ya roƙi Allah ya tsare shi. Aya mai bayanin rahama, ya roƙi Allah rahama, ya abin nan rahamarsa. Wa an Huzaifa mithluhu, Huzaifa dan Yamani shi ma ya zo da irin wannan hadisi. Wa qala, ga abin da ya ce: sajada, annabi yayi sajada, nahawan, kusan, min qiyami, kusan irin tsayuwarsa, ba ta kai da tsayuwa ba amma. Wa jalasa, kuma har ya zamna, bayna sajadatayn, tsakanin sujadai guda biyu, nahawan minhu, gwargwadon irin tsayuwar da yayi, gwargwadon irin jimawar da ya cikin sujada. Wa qama, annabi ya tsayu, hatta qara'a al-Baqara, har sai da kana suratul Baqara, wa Ala Imran, da Ala Imrana, wan Nisa'i, da suratul Nisa'i, wal Ma'ida, da Ma'ida. Wa Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yarda tana cewa, Aisha tace: qama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layl, ya tsayu, bi ayatin, da aya guda, min alqur'ani, aya guda a cikin alqur'ani, lailatan, wani dare. Nan me ake nufi? Wani dare annabi yayi qiyamul layl da aya guda. Ashe kun ga qiyamul layl ba wai dole sai an karanta surori ba. Yanzu mun ga annabi ya karanta suratul Baqara ko Ali Imrana, suratul Nisa, suratul Ma'ida. To amma kuma akwai wani dare annabi da aya guda ya qiyamul layl, aya guda. Kuma ya tabbata a cikin sunna, ba annabi kaɗai ba, har Abubakar, su Umar, sahabbai da yawa sun yi qiyamul layl da aya guda. To wata aya ce annabi ya qiyamul layl da ita? Ita ce faɗar Allah da ya ce: in tu'adhibahum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aya cikin suratul Ma'ida, aya ta 100 da abin nan 118, inda Allah ke hakaito mana bayani annabi Isa alaihi salam. Ha inda annabi Isa ce: in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, fa in taghfir lakum fa abin nan fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. To wannan aya annabi ta maimaita ta ita dai ya kiyamu lalle ita, sallallahu alaihi wasallam. Ya ta maimaitawa. Yana kaga ashe mutum na iya aya, na iya kiyamul layl da aya guda. Musamman akwai aya da ita ma annabi ya tsaya da ita: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Annabi ta maimaita ta, ya ta maimaita ta. Kuma kaga ya tabbata har yau ana iya yin qiyamul layl ko da sura guda ce. Ashe kun qiyamul layl in dama ita qiyamul layl ana abin nan, ana buƙatar doguwar tsayuwa ne. Ita qiyamul layl ana da buƙatar doguwar tsayuwa. Ko da baka da harda, to kana iya karanta sura ka ta maimaita ta. In ma Qur'ani ka ɗoka ka karanta, shi ma ya tabbata. Mun gane ko? Kamar da Aisha Haka abin nan, ɗaya daga cikin masu ba ta sallah yake take mukamai Qur'ani ya karanta Alqur'ani, yana abin nan, yana dibi. Mun gane. To duka ya tabbata cikin shari'a ta abin nan ta rangwamta akan wannan. In baka da har ka ɗauki Qur'ani kalla. Abin da ake da buƙata doguwar tsayuwa. Na'am. Wa anna Abdullah bin Shikhkhir ya ce atatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ko ba nan ba ne? Na'am. Yace wa huwa yusalli, na zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana sallah, wa li jawfihi, a cikin kirzinsa, azizun, sai ga wani shashshaki, ka azizil mirjal, yana ka sai irin zazzagi na tukunya, in an ka aza tukunya ta tafsuwa ya take yi, me ake cewa tafasan nan ko? To amma irin kukan na kukan tukunya tana dan tuma, tana bugun marhin tukunya, sha komowa wajen tukunya, irin zizan nan, ziza. To ya ce sai ga ƙirjin manzon rahama yana ziza irin zizar tukunya take yi, saboda kuka da yake yi ga ubangijinsa. Qala Ibn Wahab, qala Ibn Abi Hala, afwan, Ibn Abi Hala yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutawasilul ahzani. Ma ma'anan mutawasilul ahzani? Kaga mutawasil, wani bayan wani kenan, fushi abin nan, damuwa tana zo ma annabi wata bayan wata, wata bayan wata. To wata irin damuwa? Idan ka dubi sharhin hadisi, ma'ana annabi ko da yaushe yana cikin damuwa ta al'ummarsa, kullun damuwa ta sha'anin al'ummarsa, su san mutanen kirki, su san na ƙwarai, tausayi ne ga al'ummarsa. Idan ga ana saban Ubangiji, samun damuwa ke yi. Ha Allah yana cewa wala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kaga annabi yana samun damuwa ƙwarai game da sha'anin al'ummarsa, shine ake nuhi nan. Kuma zaka same shi da'imal fikrati, ko da yaushe yana cikin fikira, ma'ana yana cikin tunani, ko da yaushe yana cikin tunani. Wani irin tunani? Tunani a cikin sha'anin al'ummarsa, yanda al'ummarsa za ta kasance. Kadib manzon rahama ba wai nan duniya ba, har ini na alƙiyama. Annabi ya ce lokacin da al'umma ta suke akan siradi, ya ce annabin ko annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana gefen siradi, yana Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Eh, shi yasa Allah ya yabe shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Diyan da kake jin damuwa, to damuwa da kake ji ta he damuwa annabi he da kai mai damuwa sallallahu alaihi wasallam. Diyan da kake tausayin kanka, annabi ya tausaya ma he da yanda kai kake tausayin kanka sallallahu alaihi wasallam. Shine azizun alaihi ma anittum, yana tsananta gare shi duk abin da ke zama damuwa gare ku, damuwar ku to shi tsananin shi ne. Laisa abin nan, laisat lahu raha, ba ta kasance ga annabi raha ba. Mun san raha ko hutu game da sha'anin al'umma ta kullun. To makiyayi akwai hutu gare shi? Ko na duniyance mai kiyo akwai hutu gare? To di ba annabi da al'ummarsa babu hutu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la astaghfirullah, wallahi na kasance ni ina roƙon gafarar Ubangiji, fil yawmi, a cikin ini, mi'ata marra, so 100, so 100 annabi ya ce yana neman gafarar Ubangiji. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Wani wace inni la astaghfirullah wa atubu ilayh, ina neman gafar Ubangiji, ina tuba gare shi a cikin ini so 100. Shine yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. In annabi na neman gafar Ubangiji, yana tuba ga Ubangiji so 100, da Allah mu so nawa ya kamata mu yi? Saboda zikirori akwai muqayyidun wanda su an kayyade su, akwai kuma mutlaqun. Shi wannan istighfari muqayyad ne, abin nan mutlaqun ne. Ne yau ba muqayyad ba ne, ba a kayyade shi ba a ce baki adadi kaza. Yau ko da nawa ka iya ita yi. Shi yasa Allah ta faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ku tayi kamar zikiri ne, duka zikiri ne. Uzkurullaha zikran kathiran. Amma akwai wanda ake tarrakewa an ka kayyade, kamar irin na bayan sallah. Wannan ya ce abin nan rawahu abin nan warwa ya kai bayan wannan an ruwaito 70 marra, wata ruwaya annabi ce so 70.
Wa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Ali Allah ƙara mai yarda ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, an sunnatihi, dangane da sunnarsa. Faƙala, sai annabi ya ce, ya ce sunnarsa kenan ɗabi'arsa, ya halin rayuwarsa. Ya tambayi annabi game da ubangijinsa, ya mu'amala shi tsakanin shi da ubangijin shi, ya ne sunnar shi take, ɓangare ne abin da ya shahe shi. Ƙala, sai annabi ya ce, al-ma'rifatu, sanin Ubangiji shine ma'rifa, sanin Ubangiji, ilimi game da Ubangiji, ra'asu mali, shine kan dukiyata. Mun gane kan dukiya? Ya ce kan dukiya wadda ita ce jari. Kenan ilimi game da Ubangiji na shine jari na. Wal aqalu, kuma hankalta dangane da al'amuran Ubangiji, asalu dini, shine asalin addini na. Nan duk hankali ga abin da yake hankali game da Ubangiji, yanda ke hankalta ubangijinsa. Yace wal hubbu, ƙauna game da Ubangiji na, asasi, shine foundation kina. Gini in babu foundation ai bai ko? To shine foundation, shine asalinsa. Yace wa shauqu, shauqi game da Ubangiji, mun san shauqi, ƙauna game da Ubangiji, markabi, shine abin hawana, abin hawana. Yace wa zikirullahi, ambaton Allah, anisi, shine abin da ke ɗebe min kewa. Ya ce anisi, kamar ya ce abokin hirata mai ɗebe min kewa, shine abin da ke ɗebe min kewa. Wathiqatu, thiqa, samun natsuwa, samun tabbas game da Ubangiji na, kanzi, shine tuska arziki na. Wal huznu, damuwa kenan game da al'umma tai, rafiqi, shine abokin ta shi. Rafiqi shine ko da yaushe tare da ni yake. Ba can mun gani ba abin da mota wasu lahazana ne, damuwa ita ce abu kiyatai. Yace wal ilmu, ilimi game da Ubangiji, silahi, shine kayan yaƙi na. Yace wa sabaru, hankuri game da bauta ga Ubangiji, dira'i, shine dir'i na, mayahina ne. Warrida'u, yarda game da sha'anin Ubangiji na, ganimati, shine ganimata. Yace wal ajazu, kasawa, fakhari, shi da abin alfahari na. Yace wa zuhudu, zuhudu game da al'amarin duniya, gudun duniya, hirfati, shine sana'ata, shine hirfati, sana'ata ce. Wal yaqinu, yaqini game da Ubangiji, quwwati, shine ƙarfi na. Wasidqu, gaskiya, shafi'i, shine abin da ke ceto na, shine shafi'i, shine abin da ke ceto na. Wa ta'atu, da'a game da Ubangiji, hasbi, shine dogaro na. Yace wal jihadu, jihadi game da ɗaukar kalmar Allah, khuluqi, shine ɗabi'ata. Wa qurratu aini, sai ido na kuwa, ya ce fi salati, yana cikin sallah. Wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Mal ya ce wa fi hadisin akhar, a cikin wani hadisi, wa thamaratu fuadi, ɗiyan zuciyata, fi zikiri, yana cikin tuna Allah. Yace wa ghammi, damuwata, idan kaga na samu damuwa, li ajali ummati, to ta sanadiyya al'ummata ne. In ga na samu damuwa, to ta dalilin al'ummata ce. Wa shauƙi, shauƙi na ko jin daɗi na, ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na ne, azza wa jalla, mai girma da rinjaya. Sarau minti ɗai kuma lokaci yayi. Sarau minti ɗai kuma an kai ƙarshe. Kenan ai sauran fara karatu ne. Maluma zuwa kuma togo. Daga tun 8:30 an ka fara. Saboda karatu na maktaba yana da bambanci da sauran karatuka. Saboda nan da muke ana iske mu. Ba sai mun ko ina ba ko? Shi yasa ake sauran fara shi. To sai mu tashi darasi da nawa? 36. Kuma sai mu tashi alfasalun rabi'u wal 20, sifatul anbiya'i. Malam, akwai karatu sifofi annabawa salawatullahi wa salamu alaihim. Ya Allah, bayan ka muke, ya Allah, ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi.
Duk musulmi da cikin halin kaka nake yi, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga yi mu, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Ya Allah, bayo ka wa saura addu'o'i ta bakuna ma, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah, maƙiyan Nijar na cike da na waje ya Allah, in ma shirwa ne ka shirar da su ya Allah, in ba shirwa Allah ka tone asirin su ya Allah. Allah ka ba shojawun mu cin nasara akan duk inda yan ta'adda suke ya Allah, duk inda sun ka ɓoye, duk inda suke ya Allah, ka ba shojawun mu cin nasara akan su. Allah ka ɗauka addinin ka na musulunci da musulmi ko ina, shirka da mushrikai Allah ka darka ke ya Allah, ka ba wa musulmi haɗin kai cikin duniya ya Allah. Duk inda ake azabtar da musulmi Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai karatu na gobe, mustalahul hadith insha Allah.